To, manzala sallallahu alaihi cewa saboda mu'jiza da Allah ya nuna masa cewa za a zo wannan zamani da wani zai zama muttaki'an ala arikatihi, mutum zai zama yana kishingide akan gadansa, yana cewa jama'a a zo masa da umarni na, in ji manzon Allah sallallahu alaihi, ko abin da na hana ya ce sam shi bai yarda da wannan ba. Bainana wa bainakum kitabullah, littafin Allah shine tsakanin mu, abin da ya halatta shine halal, abin da ya haramta shine haram. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wallahi abin da na halatta daidai yake da abin da littafin Allah ya halatta, abin da na haramta daidai yake da abin da littafin Allah ya haramta. Da haka wannan dama annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu yi mamaki ba, ya faɗa za a yi zo zamani. Mu da ma ba a yi waɗannan mutanen ba shine za mu yi mamaki, saboda tun da ya ce za su zo yanzu neman magani kawai yanzu, tun da ya ce dama mun kuma ga ka al-ittika wal arika za a gani a filin cewa mutum ga shi yadda aka siffanta. To abinda cewa ba hanyar da za ka shafe musulunci ya zama tarihi kamar ba yi shi ba, kamar ka soke sunna. Soke sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi yana daidai da shafe musulunci babu shi. Yaudaran kai ne, Qur'anin ake so a yi sowa, domin hamalatu sunna su ne hamalatul Qur'an. Yanzu don Allah ƴan uwa, in ka kore duk malaman rijal na hadisi a cikin sahabbai, su ne fa ruwatu na Qur'ani fa. Za a zo ne a ce mun yarda annabin masumi ne, amma ina tabbacin waɗanda suka rawaito wahayin masumai ne? Ina tabbacin Asim al-Kufi masumi ne a ƙira'a? Ina tabbacin Nafi'u Madani masumi ne? Dan ba masuman ba ne, shari'a ma haka ta tabbatar da su. Ina to da an isa wurin an yi jana'izar musulunci, maganin kar a fara, kar a je, kar a fara. Tun farko a wajen sunan a gane cewa ba maganan ba da dama na cewa a ba da dama da sunan ‘yancin addini wani ya zama yana sukan sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, ce babu ma ita kwata-kwata. Ya soke annabi daga damar fassara saƙon da Allah ya kushe, ya kuma naɗa kansa don shi akan jamar baki ya kuma fassara, amma wai annabi ba za a jamar baki ya fassara ba. Domin duk malamai nan sun ittifaqi, duk ga shugabanni da suka gabata suka yi jawabi cewa aikin ma'aiki alaihi salatu wassalam shine sharhin saƙon da ya zo da shi na Qur'ani. Amma yau ka tuɓe shi daga wannan matsayi, ka ce bai da daman fassarawa, ya isar da baki da baki kawai, kai kuma aran ma a baka dama a dama baki ka fassara. Yau ga aran ma ya annabi. Idan kuwa har wani yayi da'awar yana da daman a ja masa baki ya fassara, amma annabi bai da wannan daman, tuɓe annabi ne da naɗa kai. Saboda dole ka yarda dai ya rayu cikin mutane. A rayuwar nan kuma an ittifaqi motsinsa da kawaicinsa ma'asumin motsi ne da ma'asumin kawaici. Motsin annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya in motsi ne ma'asumi ne, in kawaicin ne ma'asumi ne, da haka shi yake da dama. Shine al-masdar thani litashri'il islami, shine masdar na biyu na shari'a a musulunci daga Qur'ani sai wannan masdarin. Saboda abin da yasa nake rakkazawa kan wannan adilla aqliya, in ka kawo naqliya na hadisai ba su ma karɓa ba. Yanzu da zan ce Bukhari da Muslim sun ce ga martaban sunna, sai ce to kaji an kuma ai mu mun ce muku tun farko ba mu yadda ma da su ba. Da haka kore sunna annabi sallallahu alaihi wasallam kore annabi ne a samuwa. Dan ba zai zo ba a ce bai yi ba, bai aikata ba, bai yi shiru ba, bai yi motsi ba. To motsinsa da shirunsa da kawaicinsa su ne tafsirin sunna. Yanzu misali zan bayar guda ɗaya a lokutan sallah. Ga hadisi nan kowa ya san shi a cikin Muwaɗɗa da shi Imam Malik ya fara a kitabu Wuqutus Sala, hadisin Umar ibn Abdul Aziz wanda ya shiga ya samu gwamnan Madina, wato Urwatun Zubair ya shiga ya samu a shi Umar dan Abdul Aziz yana gwamna a Madina. An lokacin sallah yayi, an kira sallah bai fito ba. Yace ranka ya daɗe, baka san cewa wato Mugira tun Shuba yana gwamna a Kufa, wata rana ya ja lokaci Abu Mas'ud al-Ansari ya shige same shi ba? Yace ranka daɗe, baka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma Allah ne ya turo Jibril ya ayyana masa lokutan sallah ba? Washe garin Isra'i da Miraji ranar 27 ga wata da aka yi Isra'i da Miraji, washe garin 28 Jibril ya sako alaihi salam farkon lokacin zawal, aka yi sallan azahar. Lokacin ya dawo bayan awa, bayan inuwa ta kai sau biyu na mutum, aka yi la'asar. Ya dawo da rana ta faɗi, aka yi magariba. Ya dawo farkon ɓuyan shafaƙi, aka yi isha'i. Washe gari ya zo duku-duku farkon alfijir, aka yi asuba'i. Da azahar ta zo bai zo irin lokacin jiya ba, sai ya ja lokaci sai ƙarshen muktarin azahar. La'asar sai da ya ja ya kai ƙarshen muktarin la'asar. Magariba ita lokacinta a matsayi yake. Isha'i sai da dare ya ja. Asubahin gobe washe garin washe gari sai da jama'a suka dan fara hango juna sannan ya fito aka yi sallah. Don Allah, amma wanda ya zo da saƙon bai da iko haka, dan shine hadisi haka ne. Ai ka kai kowa malam mai da'awa ya fi annabi kenan abu kujerar da yake da'awa. Don in ya tuɓe annabi daga fassara saƙon da Allah ya koshi da shi, shine kuma kore sunna. To yana da dai yawanci a shugabanni malamai suna ana karɓanta a matsayin ya kore sunna. Wannan kore samuwan annabi, alwujudul fi'li lirrasul sallallahu alaihi wasallam, a ce samuwansa, practical existence na manzon Allah a cikin al'umma, domin annabi ba zai samu ba yi ba kawaici ba, dole yayi kawaici. Wannan kuma shine laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Daka in kace ba sunna, kaman kace littafin yadda ya zo mika a taura ce aka rubuta ta a alluna. Annabi Musa ce fa kuza bi quwwatin, Allah ya ce masa fa kuza bi quwwatin wa amur qaumaka ya saka. Ni na fi son mu dubi matsalar a matsayin kore samuwan annabi a matsayin mai koyarwa, ko tuɓe masa sifa na malami mai fassara abin da ya karɓa. Kaga kamar da abin an fi shi fahimtar saƙon da ya karɓa ne. In dai bai da iko ya ƙarin bayani akan saƙon, to kai ina kai ga daman ka fassara man da Hausa? Mana inda ya fassara maka zuwa Hausa na kake. A'a, saboda ai a larabcin an ce kaza kaza yake. A'a, wannan ya fi ƙarfin larabci, wannan maganar Allah ne, ba ordinary larabci ba ne, ba duk mai jin larabci ke fassara saƙon Allah. Ai larabawa ne, amma sai aka zaɓe shi aka yi sama, amma bai da ƙarin bayani da zai. Jama'a, dole a fahimci waɗansu lamura na addini suna affecting national security, dole mu karɓa haka. Shi yasa waɗansu ƙasashe kamar Morocco da aka buɗe Saudi Arabia, Saudi Arabia ko ƙur'anai ka je ka siyo ƙira'an Nafi'ul Madani, malamin ƙira'an Madina, riwayan Warshu wanda da shi muke karantawa nan, ka je ka cika masallacin harami da shi, kan ka tashi ma an kwashi. Ba wai suna inkarin ƙira'an ba ne, ba suna inkarin riwaya ba ne, ba sa so a yi tashwishin al'ummar su, a rikitansu. Matukan ƙira'an Asim al-Kufi ta sadu da manzon Allah sallallahu, almajirinsa Hafsu ya karɓa wurinsa da sanadi wanda yake in fact riwaya ce mutawatira. To ya ishe su, ba sai an ƙara musu da wata kira ba, ba sa inkarin sauran kirawoyi. In ka je Morocco ka zo zaka musu darasu da kira'an Asim al-Kufi, riwayan Hafsa ce a'a, mun yadda da ita, mun karɓa ala rasi wal ayn, amma mu nan kira'an Asim al-Kufi muke yi a Nafi Madani, riwayan Warshi, wani ba zai rikita mu ba. Idan ka je a mazhaba na fiqh a Saudi Arabia misali, generally sun fi amfani da mazhaban Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu ta'ala anhu, wanda idan ka je zaka ba da fatawa rasmi da wata mazhabar da ba Hanbaliya ba ko ba mazhabar da gwamnati ta karɓa ba, sun yadda ba Allah ya karɓa, sun yadda da gurin Annabi, sun yadda koyar musulunci ne, amma dan a zauna lafiya ba za su yadda ba. Idan ka je ko yadda boda mu na shigo da kaya, komai ana shigowa da shi ba ka'ida, to haka na addini ma aka bashi porous border a buɗe, kowa na iya shigo da abin da ya ga dama, ran da ya ga dama, yau ya kafa ya samu almajirai a yi ta rikici. To ni abin da ke nema tare da bambance-bambancen mu, ina ganin yana da muhimmanci shugabanni su samar da wani tsari mai faɗi da zai game mu mu da muka san ga inda ake. Saboda me? Abin da duk muka taru kan imani da shi, kamar Alƙur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muka taru kan imani da shi, to wannan tare za mu yi mu yi rubdugu, mu yaƙi duk wani tunani da zai kore sunnan manzon Allah. Ba za a zo ana gabatar mana da sunna a matsayin wai da kitab da sunna masdaran ne mutanaqidai ba. Dan haka suke so sai ce yanzu Qur'ani a ce ya rage wani abu, sai an karo da sunna, kamar ana so a nuna akwai kama akwai kishiyanci tsakanin kitabu wa sunna. Ana ganewa yan uwa?
Bayan kuma wannan shi yafi komi haɗari, kitab ɗin shine target na gaba. Ana gama da sunna za a faɗo kan Qur'ani. Domin zai zo ya buɗe maka sunnan, ya ɗauko maka wasu hadisi a kitabul Qur'an a cikin Bukhari, ya kawo maka ƙira'an Abdullahi dan Mas'ud. Na san duk malamai sun karanta ta. Lokacin da Abu Darda'i yana Sham, aka yi baƙo, ya zo ya samu abin da ya zo samu almaji, ya ce ya ji labarin almajiran ɗan Mas'ud sun zo gari, sun zo Sham. Waye babban almajirinsa? Aka ce gashi nan. Ya ce to don Allah kira biya mun suratul layl in je da ɗan Mas'ud ke biya. Ya ce wallahi iza yaksha wan nahari iza tajalla waz zakari wal unsa. Ya ce haba, ba ga irin ta ba, ka ji kenan, ni ma haka nake ta karanta suka ja da wai sai ce wa ma khalaqa zakar wal unsa. Bukhari ya kawo a matsayin riwaya, amma da yake Qur'ani na da ka'idan tawatur, wannan qira'atul ahadi ne, ba qira'ar da ake sallah da ita ba ne, ba a darasu da ita, ba a biya wa ɗalibai. Ta karkari in mai tafsiri ya zo yana so ya ƙarin bayani sai ya kawo ta saboda kauda shubha. To daga an wuce wannan marhalar, wallahi can aka nufa a warware Qur'ani da Qur'ani, shikenan an yi jana'izar mu a matsayin muna al'umma. Don haka don Allah ƴan uwa, ina ba da shawarar shugabanninmu a samu matsaya, musamman da aka ce za a riƙa wannan zaman shekara-shekara, ya zama kafin shekara ta zagayo an fidda matsaya, ko da a cikin communique da za a yi, cewa abubuwan da suke masadir ne na tashrai duk mun yarda da su, alqur'ani da farko, sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam na biyu. Kar a karɓi wani sauƙi cewa tunda ba wanda duk ya tada wannan matsala ce daga musulmi sai waje da musulunci, ba magana na cewa abu na ta annabi sallallahu alaihi wasallam bai da daman fassarawa, ko kuma ce yana da dama amma bai fassara ba, ko kuma Allah bai bashi aikin fassara ba, gundarin bakin ne. To kai ina ka samu ka tsaya kai ta mana bayani? Ka tuba annabi daga wannan matsayin, kai ka hau. To da Allah shi yasa ba zan yawaita ba, akwai hadisai da dama da malamai suka kawo, amma ganin waɗanda ake magana da su kan magana ba su ma yadda da hadisi ba aslan. To sai mun neme shi a matsayin wato mushkila ce ta mai da daskarar da addini yadda ba zai aikatu ba. Sai an zo ga Qur'ani a gaban mun kasa aikata shi, mun aiki da shi. Dalili ba sunnar da za ta mana sharhin sa, an tuɓe sunna daga matsayinta. Wannan yana daga ciki a samu lokacin yayi daidai da lokacin da waɗansu ake samun maganganu kan wasu hadisai, a ɗauko su a ce kaza da kaza, sai ya zama hujja ne na soke sunnar misali, ko kuma hujja ne na jayayya, ko a ce waɗanda suka jan sunna ma sun saba kan hadisi kaza da kaza. Abinda Dr. Mustapha ya faɗa ɗazu na cewa wajen fassara ma ya kamata mu bi malamanmu su gwada mana da ake fassara nusus ɗin na sunnar, yadda kuma ba wai karatu na ɗiban dalili ba, yadda shi Ibrahim Khalil ya faɗa cewa kada a bar karatu a faifai a riƙa ɗiba yadda aka dama. Ya kamata kowa karatu da ijaza yadda muka saba da. Yanzu duk malaman da ke zuwa nan kowa zai gaya mara su na allo, wallahi har littafin ƙarshe ne sauke. Kaga kenan akwai ijaza da ka'ida. To sai mun koma wannan karatu. Duk mai karatu su waye malamansa? Su ma suna da malamai, suna da malamai, suna da malamai. In ba mu koma ilimi mutasili ba da sanadi, to gaskiya wannan rudin zai in ba sa aka ba zai ci gaba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa ala alihi wa sallam.